Kar kai aure har sai ka san abubuwa biyar ɗin nan da suka shafi jima'i a kanka. Da gaske nake. Idan ba haka ba kuma, to ina matuƙar jiye ma tsoro, domin abin da ya faru da Salim da Husna akwai tabbacin zai iya faruwa da kai. Ban san ka ba, amma kasancewar ka musulmi ɗan uwana, ba na ma fatan abu mai muni irin haka ya same ko ɗan ranakun farkon aurenka. Dalilin da yasa kenan ma muka yi wannan bidiyon musamman domin kai, dan ko ka riga ka yi aure, bidiyon still zai amfane ka sosai ta wani fannin, musamman ma abu na ɗaya. Sannan ka sani ba labari na so in baka ba, amma ambatar Salim da Husna da nai, na san ya jefa tunani a ranka na menene ya same su a ranakun farkon auren nasu. Sabida haka zan gaya ma taƙaice domin zai sa ƙara sanin muhimmancin abubuwan da za mu yi magana kai a cikin bidiyon. Farawa da cewa kamar kowane na masoyan gaskiya, Salim da Husna ma sun sha ƙalubale mai yawa kafin soyayyar su ta nasara. Hakan ya sa shagalin bikin su ya zama na gagarumi na musamman, domin ya haɗa da murnar tsallake ƙalubalayen da suka yi da kuma tunanin su na ba sauran wata matsala a tsakanin su, tunda dai sun san akwai matuƙar yarda da soyayya mai ƙarfi a tsakanin nasu. Amma bayan gama dukkan hidimar biki da kawo amarya Husna zuwa ɗakin angonta, a wannan daren da ya kamata a ce ya fi kowanne farin ciki da jin daɗi a wajen su, sai aka yi rashin sa'a daren ya juye zuwa daren da ya fi kowanne tashin hankali da damuwa a wajen nasu. Duk da haka sun rufa tare da fatan dare na biyu zai zo da sauƙi, amma ina, sai dare na biyun ma ya fi na farkon muni. Kuma ina takaicin ƙara ce ma haka ma dai dare na ukun ya kasance a cikin damuwa. A kashe garin dare na uku, wato ranar da ya kamata a ce sun tafi honeymoon ɗin da suka yi planning, na ji musu takaici sosai domin hakan bai samu ba. Hasali ma sai samuwar zuwa asibiti ne ya kama su. Bayan dogayen gwaje-gwaje da yi musu tambayoyi a keɓance da likitoci suka yi, an ƙara ya tura su zuwa wajen babban likita don jin jawabi akan matsalar su. Tarbas da likitan ya da murmushi mai laushi tare da ganin kamalarsa ya ba su nutsuwa. Shi ma likitan ya yaba da kamalar tasu sosai, wanda hakan ce ta ya fara da ce musu, "Me zai hana kai mana like ɗin bidiyon nan yanzu? Za mu yi farin ciki." Likitan ya fara da ce musu, "Na yaba muku sosai da kame kanku da kai duk da a matsayin ku na matasa irin na 'yan zamanin nan. Hakan bai sa kun aikata zinace-zinace ba kafin auren ku, wala a tsakaninku ko da wani daban. Domin binciken da muka yi a kanku sun nuna ba ku taɓa jima'i ba. Wannan abin ayaba ne. Zan kuma so da kar ku yi takaici da na sani ko tunanin hakan ne ya jawo matsalar, domin mutane da yawa suna faɗar hakan na cewa rashin samun experience ɗin jima'i kafin aure abu ne da ya jawo matsaloli irin waɗanda ke fama da su. Zan so ku san da cewa wannan maganar da mutane ke faɗa sam sam ba haka ba ne, domin a addinance, likitance da kuma kimiyyance duk sun tabbatar da jima'i kafin aure abu ne da ba shi da kyau ko kaɗan. Domin ko a kimiyyance da akwai wani bincike da aka yi kwanakin nan da ya nuna ma'auratan da ba su taɓa yin jima'i ba kafin aure to sun fi samun gamsuwar jima'i da kaso 20, rashin mutuwar aure da kaso 22, zaman aure mai daɗi da fahimtar juna da kaso 18, fin lafiyar jima'i mai kyau kuma da kaso 15. Likitan ya ƙara da cewa, to yadda ku kame junan ku ne muku fatan ku samu ma fiye da duk abubuwan nan da binciken ya nuna. Sannan ya ce, amma na kuskuren ku sosai akan yadda duk da wayewar ku kuka yi sakaci da abu biyu masu mahimmanci da ya kamata a ce kun sani sosai kafin zuwan daren farkon naku. Idan kuma kuna ganin kamar rashin kamala ne kusan su tun kafin auren ku, to zan gaya muku da cewa ba kamala ba ce wannan, duhun kai ne. Duhun kai ne kuma da ba ku kaɗai ya jawo irin wannan matsalar ba, ya jawo mutane da dama masu irin tunanin ku. Ku tuna kamar yadda ba za ku iya aure ba idan ba kuɗin ɗaukar ɗawainiyar auren da ta bayansa, to bai kamata ku yi aure ba tare da sani akan abubuwan nan biyu da suka shafi jima'in ku ba. Domin jima'i na cikin jigon aure, ilimin jima'in kuma da lafiyar jima'i ita ce jigon jima'in shi kuma. Likitan ya ɗora jawabinsa da cewa sannan lafiyar jima'i da ilimin jima'i babban kundi ne da bashi da shafin ƙarshe. Za ka yi ta ƙara sani a cikinsa kullum ne iya neman ilimin ka a kansa da kuma yin ka da shi. Amma akwai matakai na farko a kansa da ya kamata ka fara sani tun bayan sanya ranar bikin ku da kafin shafa fatiyar ɗaura auren naku. Misalin abubuwan da ya kamata ka fara sani akan lafiyar jima'in ka ya haɗa da: shin baka da wata cuta da ta shafi lafiyar jima'in, ko baka taɓa jima'i ba da akwai cututtuka da yawa na jima'i da za su iya kama ka ta hanyar mu'amala da mutane? Sannan yaya ƙarfin azzakarinka da jinkirin kawowar yake idan sa shi a mizanin lafiyayyun mazaje? Wayannan su ne tambayoyi biyu da ya kamata ka san amsar su akan lafiyar jima'in ka kafin aurenka, idan dai har baka son ranakun daren farkon ka ya zo da damuwa. Kuma hanya mafi inganci da zaka samu amsar su ba ta hanyar yin jima'i ba ce kafin auren naka, ta hanyar zuwa asibiti ne musamman domin a bincike hakan a kanka. Abu ne mai matuƙar muhimmanci yin hakan, musamman idan da gaske baka taɓa yin jima'i ba kafin auren naka kuma bikin naka ya kusa. Bayan na asibiti akwai wasu hanyoyi da zaka iya bincikar hakan da zamu kawo su a bidiyoyin mu na gaba, amma na asibitin sun fi inganci. Sannan sanin hakan zai sa ka san matakin da zaka ɗauka ko wani irin magungunan da ya kamata ka sha. Kar kawai ka je kana shan magunguna barkatai da mutane suka ce suna aiki ba tare da sanin halin lafiyar jima'in taka ba, domin wasu magungunan za su iya ƙara girman matsalar taka, kuma dama maybe waɗanda suka shayi musu aikin ba su da irin wannan matsalar taka. Abu na biyu da likitan ya ambata shine sani akan ilimin jima'i. Ya ce mutane da yawa suna yin kuskure na tunanin su abin da suka je na yawo a gari a bakin mutane ko abin da suka gani a fina-finan batsa idan sun taɓa kalla da haka jima'i yake. Ya ce wannan babban kuskure ne, domin kamar yadda abubuwan da ke faruwa a fina-finai ba gaske ba ne, da yawan su kuma ba abu ne da zai iya faruwa a gaske ba, to haka ma fina-finan batsa suke. Da yawan abubuwan da ke faruwa a cikin su ba abu ne da zaka iya a zahirance ba, domin su ma duk kusan editing ne da tsabar gwaji. Sabida kar ka ce za ka yi amfani da su don su baka haske akan jima'i.
Abin da ya kamata ka yi shine neman ilimin jima'i ta hanya mai inganci. At least fara da sanin me jima'i, ya ya kamata ka fara yi, ko yaya ake yin sa a dallance, yaya ake buɗe budurwar mace, ya ake gamsar da mace, ya kuma ake kare jima'i. Wayannan na da kaɗan daga tambayoyin da ya kamata ka san sahihin ilimi akan su kafin aurenka. Amma abin takaicin shine wasu ma'auratan da yawa ba san su ba, kawai buga-buga suke da matansu, wanda hakan yake jawo wasu matsalolin auratayya da dama. Hanyar sani akan sahihin ilimin jima'i suna da yawa, amma sai kai a hankali domin da akwai marasa inganci da yawa. Kaɗan daga sahihan hanyoyin shine ta neman ilimi a wajen wani.